Wato dalilin da ya sa wasu ba sa kawo tasarifi na kan rago. Eh, shi tasarifi na kan rago magana gaskiya sai mutum wanda yake buƙatar yayi kuɗi nan take. Eh, akwai wanda suke cewa suna buƙatar tasarifi ne ba tare da an kauce hanya ba ko kuma an yi wani abu. To mu magana gaskiya tasarifi idan ma mun ce za mu zub da jini to na dabba ne. Eh, ba ma amfani da jinin mutum ko kan mutum ko wani abu dai. A'a, mu muna amfani ne daga tasarifi ne daga cikin inda muka samo shi tun daga cikin dabbobi, jinin dabba, sadaukarwa da sauran turare da sauran ayyuka. Haka muke gudanar da aikin tasarifi. Saboda akwai wanda in suna buƙatar tasarifi ne sai su tunanin kamar ana yin tasarifi ne ana kauce hanya ana wane ne kaza kaza kaza. A'a, mu tasarifi ai ba sai ka kauce hanya za ka mallaki dukiya ba. Ba sai ka saɓa wa Allah za ka mallaki dukiya ba. Ita mallakar dukiya, eh, mallakar dukiya ita shi komi da ka sani babu abin da babu shi a cikin Ƙur'ani mai girma. Eh, saboda haka shi tasarifi ne wanda yake mujarrabi nan take cikin sauƙi. Tasarifi har naira miliyan 1,500, miliyan 1,500, dala 1,500, euro 1,500, pounds dubu ɗaya da ɗari, kai kowane irin dukiya za ka iya fitar da miliyan 1,500 nan take cikin sauƙi cikin awa guda. Kuma duk inda kake ko ina kake a faɗin duniya. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu biyo wannan shafi na mai tarin albarka wato Ɗan Gatan Malam TV. Wannan shafi ne farin jini insha Allah bi kamar yadda aka saba, kamar yadda muka saba shigo muku da ayyuka manya-manya na tasarifai da sauran buƙatu aiki na jinnu. To nan take cikin sauƙi abin da za a yi, za a ɗauki namba mu ne a mana magana ta WhatsApp nan take cikin sauƙi za mu gabatar da aiki duk inda kake a faɗin duniya. Muna kowa da kowa fatan alkhairi.